Siddiqi ne dalal, kuma za ka same shi a cikin bata, wal kufuru, za ka same shi ma a kafirci, wa muhalifatun, za ka same shi kuma siddiqi ne fa, kujeransa ya kai ya kai siddiqi, amma kuma za ka gan shi jahili ne, za ka gan shi ɓacacce ne, za ka gan shi ma kafiri ne, amma za ka gane maganar da ake nufin, kuma za ga duk wani abu na sabawa Allah yana yi. Fa hazihil umuru, wannan al'amari, kulluha la tadurruhu, dukka kuma ba zai cutar da shi ba. Siddiqi ne, kam min siddiqin fil gaba wa kam min aduwin fil aba. Zan ware duk, za ka ji za a ware abin, kuma za a gane yadda abin yake. Wa kam min aduwin fil aba. To wayannan fa hazihil umuru, dukkan wannan lamarin, kulluha la tadurru, ba ta cutar da shi ba, da jahilcinsa da batansa da kafircinsa da sabawansa, ba zai cutar da shi ba. Don me? Saboda abin da zai zo baya, li'annal inayata kafilatun wa shamilatun lahu, saboda inaya ta Ubangiji ta rubuta tun azal dan aljanna ne. Shine suke cewa kullu hairin laysa bi hairin in kana wara'ahu nara. Duk wani alhairi ba alhairi ba ne in ƙarshen sa mutum wuta zai shiga. Wa kullu sharrin laysa bi sharrin in kana wara'ahu aljanna. Dukkan sharri ba sharri ba ne in bayan sa aljanna mutum zai shiga. To zaka ji. Wa fi hadha yaqulu sallallahu alaihi wasallama, a wannan ne manzo Allah yake faɗa fi Hindi ibnatu Utubata, matar Abu Sufyanu, Hindi. Ai ga ta nan siddiqiya ce, amma kaga yadda ta kai matan Safiyan. Mai manzo Allah ya ce wa kana fi azamil adawati lillahi wa rasuli, tana tsaban gaba tsakaninta da Allah da manzo Allah, ba ta ƙaunar manzo Allah ko kaɗan. Kaga ga kafirci, ga ɓata, ga iskanci, ga komai da komai, kuma ga ta kuma siddiƙiya ce kujeranta. Wa kanat fi azami adawati llahi wa rasuli wa akalat kabadi Hamzata, ta ci hantan Sayidina Hamza saboda ta nuna tsananin ƙiyayya wa Sayidina Hamza, bari a farke cikinsa ta ciro hantan ta ci don ta ɓata ma a Annabi Muhammadu rai. Haka ne ko? Gaizan wa hikidan, saboda fushi da ƙullata. Ƙala, sai Allah ya ce, ayo ta faɗa. La tajtami'u kabadu Hamzatu wan nari fi jawfiha abadan.
Allahu akbar.
Ba yadda za a yi ta ci hantan Sayidina Hamza kuma ta shiga wuta. Shigen ta zama siddiqiya. Ta zama yau ta fada, kasuwa ya fada. A habara sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ba da labari bi anna sa'idatun, mai arziki ce, bi aryahil inayatul azali, iskan nan na guguwa wanda ya zo tun daga azal yake yawo yake wahalar da mai kayan kara, sai gashi nan an zo an haɗu, fushi da komi da komi, ga ta nan wa kam siddiƙin filgaba. Ga ta kujeranta siddiƙiya ne, ga ta a cikin jahilci, ga ta a cikin bata, ga ta a cikin kafirci, duk wani abu na sabawa tana ciki, amma lokaci guda kawai sai gashi nan wannan rihul azal ya zo ya haɗu da ita, ta zama yar aljanna a lokaci ɗaya, kuma an cire babu wancan ɗin. Wal aba hiya ibadatun, iba kenan, iba hiya ibadatu wa taqarrubu ila Allah, Fakam fiha lillahi min aduwin. Shi kuma zaka ga mutum yana daga cikin fakam fiha lillahi min aduwin, ya'ani fil gaibi. Sai ka ga gashi yana ibada, yana ibada, shine wannan, shine wannan, shine wannan. Al'ibadatu kenan, wa taqarrubu illahi. To sai ga a gaiba annahu ya mutu kafiran, kuma kafiri ne. Kaga in ka koma ai za ka ramzin sufaye algaba wal iba, algaba wal iba. To amma in ka koma baya sai ka ga duk annabi ya riga ya faɗa magana. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannati ko fa ya'malu bi amali ahli an-nar. To sufanci haka yake tafiya, yayi yawo yana ta kai ta leƙa shi, kana neman shi a wani guri, kawai sai ga ya fito maka. Kai sai kai tsammanin abin ma ba zai yiwu ba, ba ko ka ce kai ta faɗan abin da ka ga dama, amma kuma za ka zo ka ga bai kauce daga gurin da ake nufi ba. Wa kadhalika ma waqa li Umayr bin Wahab. Haka nan abin da ya faru wa Umayr bin Wahab hina kana qasida qatlun nabi, lokacin da yake nufin kashe, ya zo ya kashe manzo Allah. Wa kana min sanadidil Quraish, yana daga cikin manyan shugabannin Qurayshawa, wa min shayadinihim, kuma hadari shaidanin su. Falamma ra'ahu Umar bin al-Khattabi, lokacin da Umar bin al-Khattabi ya gan shi ala babin, a ƙofa, wa saifu fi unqihi, ga takobi a wuyarsa, iktaza, sai na Umar sai fushi. Wa dakhala ala nabi, sai shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala lahu, sai ya ce wa manzon Allah, hadha Umayr bin Wahabin, Umayr ne ya zo ya Rasulullahi, da ani a qatluhu, kamun izini in kashe shi. Fa innahu ma ja'a li khairin, domin zahirin abu baya zuwa da alhairin, saboda haka ba alhairi ya kawo shi ba. Wa huwa allazi harazna li qaumi yawmi badarin, shine ya shiga tsakaninmu da mutane ranar Badar, in ji Sayyidina Umar yana gaya wa manzo Allah. Qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce masa, da'ahu, ƙyale shi ya Umaru, summa adkhaluhu alaihi, adkhalahu alaihi, ka shigo mun da shi. Qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce ma shi Umairi, Umairu yana cewa, ma ja bika, me ya kawo ka Umairu, me ya kawo ka? Qala lahu, sai ya ce masa, ji'ituka litahsinu ilayya fi hadha al-athiri, na zo wajenka ne ka kyautata mun akan wannan bawa da aka kama shi. Wa kana ibnu asiran, a lokacin ɗansa bawa ne, an kama shi a wajen yaƙi. Faƙala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce, bal, ba wannan ne ya kawo ka ba. Jalasta anta wa Safwan bin Umayya fi hijirin, ka zauna tare da kai da Umayya cikin Hijir Ismail, walaysa ma'akuma gairukuma, ba ku biyu ne a gurin. Wa zakara lahu jami'a ma tahaddasa bihi, wa zakara lahu jami'a ma tahaddasa bihi, duk abin da suka yi labari da Umairun da duk manzo Allah ya ba su labari. Kaga manzo Allah san gaibi kenan ko bai sani? Ila an qala lahu, har ya ce wa manzon Allah, waji'ita litaqatulani, ka zo ne dan ka kashe ni. Faqala lahu Umairu, sai Umairu ya ce, law kana ma ana salisul laqultu ahbaraka bi dhalika. Ya ce wallahi da mu uku ne ba dan mu biyu ne ba, wallahi da mu uku ne ce an zo an gaya maka ne, in ji shi. Wa ana al'ana aikantu anna habarka haqqun, yanzu na sakankance labarinka gaskiya ne.
Fa ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Na shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, domin kai annabin Allah ne. Wa hasuna islamahu, ya kyautata musulunci. Summa raja ilal Makkata, sai koma Makka. Wa sara yad'un nasa ilal Islami, sai yana kira mutane zuwa ga musulunci, hatta aslama ma'ahu halqun kasir, halitta da yawa suka shiga cikin musulunci. Summa dama ala Islami radiyallahu anhu. Kaga wa kam fi gaba, gashi nan ya zo ne ba da wani abu, yana cikin jahilci, yana cikin bata, yana cikin kafirci, yana cikin sabawa, amma kuma asalama. Saboda me? Aryahul azal ya nuna cewa shi siddiki ne, sara siddiƙan. Wannan in ka duba cikin Isti'abu da Ibn Abdulbarri za ka ga wannan musuluntan. Fanzur hadal ijtiba'u, to ka duba wannan zaɓin. Ijtabahu rabbahu, Ubangiji ne ya zaɓe shi. Fama asura fihi azamu zambihi, babu wani abin da ya yi tasiri a cikin zunubinsa. Asura zambihi, wato girman zunubinsa bai cutar da shi ba. Wala maftaraqahu min haubihi, babu wani abin da ya raba. Bal tamakkana min safa'i safwati nuril ilahiyya, abin da ya iya yiwa kawai azal ta fada masa cikin nasara. Wa albasa hullatul qurbi, aka sa masa irin tufan nan na kusanci. Wa sara abdan khalisan lillahi, sai zamo bawa khalisan lillahi ta'ala. Qala ta'ala, qawlu ta'ala, faɗin Ubangiji, man yasha'i, ka gani, wa man yasha, man yasha'i wa man yasha, ai bila sababin wala illatin. Man yasha'i bila sababin wala illatin, babu wani dalilin da wannan dan ya zamo kafiri, ya zamo dan ya saba wa Allah ne ya zamo kafiri, babu wannan a wajen Allah. Babu dalilin dan kai musulmi ne ya zamo dan ka zama musulmi wani cin hanci ka bayar saboda sababi ko nasba, babu wannan a wajen Allah. Zaɓin Allah ne yake yin abin da yake so, lokacin da yake so, a gun da yake so. Duk wanda ka gan shi in aishe sa Izala take shan wahala, karatunta ba irin na ɗariƙa ba ne. E, gani take wani aiki take yi take kaiwa haka. Su kuma iyayenmu gabaki ɗaya ba sa kallon aiki, ba sa kallon aiki, ba sa kallon aikinsu ko misƙalar zarrati. Ana yin aikin, ana binne aikin ne, ba a so a nuna an yi ma. To wannan shi yasa sai ya zamo kawai su zuhurin su nuna kai. Su nuna kai shine a nuna an yi kaza, ana da kaza, ana da kaza. Shi yasa muka mugun shan wahala a cikin zamaninmu da su. An sha wahala a tsakaninmu da 'yan izalan nan, wallahi mun sha wahala. Domin wajen iyayenmu na farko ba sha wahalan hakan ba, saboda kaskantar da kansu ya sa ba sha wahala ba, amma mu kan mun sha gaskiya. Allah ya kiyaye. Bal bi mahadil fadli wal judi, zaka ga duk abin da za a roƙa, za ga mutum ya nema, ya ce yana nema ne dan albarkan kaza, amma su sai suka ce a ɗauki albarka. In da yi aiki, in za su yi tawassuli ma su ce suna yi ne dan aikinsu. Yawa, aikinsu. To wani aiki ana maganan annabi zancen banza, wani aiki. Ƙaulu ta'ala, wa yahdi ilayhi man yunibu, Allah ya shi yake shirar da wanda ya koma da lamari zuwa gare shi. Ai man anaba ila Allah ta'ala bi sidqi taqawahu, wanda ya koma da lamarin zuwa ga Allah da gaskiyan tsoronsa, wa mu'amalatu lillahi ta'ala, da mu'amala na Allah, bisafa'i, da tsarkaka, hadahu ilaihi, Har ya shirya da shi zuwa gare shi, ta yusilau ila hadarati qudusi, har ya sadar da shi zuwa ga hadaran qudusu. Kaga ijtiba'i da ihtida'i kenan. Allahu ya hadi ilai man yasha, Allahu ya tabi ilai man yasha wa hadi ilai man yunibu. Bambancin sa, mutumin da ya tafi samu naka misali da kafa da wanda ya tafi a mashin ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Wancan sunan shi jazba, wannan sunan shi hidaya. Na biyu, mutumin da ya tafi Kano a mota, mutumin da ya tafi Kano a kafa da wanda ya tafi Kano a mota, lamarin ba ɗaya ba ne. Suna wancan jazba. Ina ne mahaɗa? Kawai mu haɗu a waje kaza. To wanda ya yi tafiyan ƙafa ya fi gane bishiyoyin da ya huta a gindi, ya san har gidan mai anguwa watakila ko gidan wani ya sauka. Wanda ya tafi a mota ko bai san wannan ba. To wannan shine hidaya, wannan shine ma'anan suluki da jazba, shine ma'anan suluki da jazba. Wala yazkur Allah ta'ala fi haqqi al-anbiya'i wannan kamar ba. Wala yazkur Allah ta'ala fi haqqi al-anbiya'i, ba wanda ya ambaci Allah cikin haƙƙin annabawa illa al-ittiba'u, sai dai zababbu. Qala subhanahu wa ta'ala fi haqqi Adam, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin haƙƙin Annabi Adamu: sun majtabahu rabbahu fataba wahada. Sun majtabahu rabbahu, ubangijinsa ya zaɓi Annabi Muhammadu, a Annabi Adamu, fataba kuma ya tuba alaihi, wahada kuma ya shirya da shi. Kaga ijtiba'i, wahada, kaga jazba, suluki. Wa fi haƙƙi Yunus, a haƙƙin Annabi Yunusa alaihi salatu wassalam, fajtabahu rabbahu, ka gani Ubangiji ya zaɓi. Ashe jarabawa aka sa a cikin annabawa 100, Annabi Yunusa shi ya ci. Annabawa 100, annabawa 100, Yunus bin Matta shi ne ya zama number one, domin jarabawa ne. Kaga fajita bahu rabbahu, Ubangiji ya zaɓe shi, faji alahu minas salihina, ya sanya shi daga cikin salihai. Wa fi haƙƙil anbiya'i, a haƙƙin annabawa, hina zakarahum, lokacin da Ubangiji ya ambace su fi suratul an'ami, a cikin suratul an'ami gaba ɗaya, wajtabahum wa hadainahum ila siratil mustaqim. Kaga bugu ɗaya, ijtiba'i ne, zaɓi ne, ijtiba'i ne, an zazzaɓe su ne, aka jawo su, aka sa su ila siratil mustaqim. Fasalaku tariqan ilaihi, shine sai aka shigar da su hanyar da ake son a shigar da su, bizalika al-ittiba'i alaihim, saboda wannan zabin da Allah ya musu. Wa ma dhukira fi ayatin min al-ittiba'i, ba a ambata daga cikin wannan aya daga cikin zaɓi wal inabati da komawa ga Allah fi ɗaifatul ula, daga wata ɗaifa ba, hum ahlul inaba, su ne ahlul inaba. Wa sahiba yusamma muridan, to sahibinsa ana ambatan shi muridan wa muhibban wa mukhlisan wa sa'iran ilallahi, mai tafiya zuwa ga Allah. Qala subhanahu wa ta'ala fi juz'ihim, Ubangiji ya faɗa cikin yankin su, annahu yahdihim ilaihi juz'a litaqaddumi taqawahum, annahu shi yahdihim ilaihi, ana jan su zuwa gare su, jaza'an, sakamako ne, litaqaddimihim, litaqaddumi taqawahum, saboda gabatar da taqawansu. Wa da'ifatu sani, Ɗaifa ta biyu kuma a khabara ya ba da labari annahu ijtabahum, Allah ya zaɓe su ne bi mahadil mashi'ati, da tsantsan mashi'a, bila taqaddumi sababin, ba tare da wani dalili ba. Wa sahibuhu, sahibinsa, yusamma Mustafa, Mujtaba, Mukhlasan, shi ma suna ɗaya ne, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe wanda yi dan Allah, bi fata mukhlasan, ba mukhlisan ba, bi alawa sigati, wato mu ce ala fa'ilun maf'ulan bihi ya tashi bi fatahil lami, wa muqarraban wa mahabuban wa muradan wa mutana bihi. To shi ake nufi wanda aka samu. Wa fi hadha yaqulu ba'd sufiyun, sufiya, a wannan ne sufa suke faɗa fi sayyidina Musa alaihi salatu wassalam, akan abin da ya faru wa nabiyina sallallahu alaihi wasallama. Abin da sufaye suke faɗa cikin Annabi Musa da Annabi Muhammadu, inna sayyidina Musa alaihi salatu wassalamu, Annabi Musa, lamma arada bi irtihal ila Allah ta'ala, lokacin da manzala Annabi Musa, lokacin da aka so a yi tafiya da shi, irtihal, a yi tafiya da shi Annabi Musa, wal uruji ilaihi, a yi tafiya a keta wani guri, a marahu bi siyami 30 yawman, sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ka yi azumin kwana 30, mutasilatul lailan wa naharan, dare da rana zai yi azumin. Falama kamulat suna, lokacin da ya cika kwana 30, an karal hulufu fammihi, sai ga bakinsa yana wari. Fasawwaka bi udi harnubin, sai asuwaki da itacen harnub, ɗalaban, dan nema, lizawali ma an karahu min fammihi, kar ya zo a ce akwai warin baki cikin bakinsa. Fa atabahu Allahu ala zalika siwak, sai Allah ya ce masa, me yasa kai wannan aswakin? Eh, atabahu Allahu kenan. Wa amarahu bi ziyarati ashara, sai ce to wannan laifin, wannan abin da ya faru, to ka sake yin kuma azumin kwana, ka sake yin, ka ƙarin azumin kwana 10, litakmila 40 lailatan, dan ka cika shekara kwana 40 daidai. Wannan haka yanzu cikin tafsir al-Qurtubi. Wa amma sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shi ko manzo Allah, kaga yanda shi Annabi Musa yi kwana nawa? 30, ya ƙara da kwana, saboda haka wa kana miƙatu 40 lailatan. To miƙatinsa kenan, urujinsa kenan, ya za a iya gamu da Allah wajen gamuwansa da Rabbul Izzati ne. Ya fita ne ya je a gani. To jazban da ake son ka gane, sai ya ce to shikenan. Shi kuma manzo Allah, wa ma sai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailatul mi'raji, shi kuma lailatul mi'raji lam ya'muruhu bi amali shay'in, Allah bai ce yayi azumi ba, illa malakan nazala alaihi, mala'ika ne kawai ya zo masa, wa qala lahu, ya ce masa, qum fa arij, ka tashi mu yi tafiya. Fa kana sayyidina Musa alaihi salam. To kaga a nan ka gane shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu wanda ba abin da aka ce ka yi wani azumi, ka yi wani kaza, ka yi kaza. Amma Annabi Musa an sa shi na kwana 30 din ma an ƙara mar kwana 10. Amma Annabi Musa alaihi wasallama kawai zuwa aka yi, ka zo mu tafi, kawai tashi mu tafi. Eh, to a nan fa kana sayyidina Musa, sai Annabi Musa ya kasance maqamuhu, maqaminsa maqamul muridul muhib, maqami ne na muridi, ba murada ba, muridi ne muhibbun, masoyi. Fa amara bi taqdimi sababi minhu, saboda haka sai aka hore shi da aikata waɗansu aikace aikace kafin ya kai ga inda ake so, domin sai da aka hore shi da yin azumi aiko. Wasu na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Annabi Muhammadu maqamuhu, maqaminsa Maqamul muradul mukhlas, shi maqamin muradi ne, mukhlas. Shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, akwai wani baiti da Shehu Ibrahim yake faɗa. Ya rasu, ya Allah ya riƙe abinsa. Baitin: tarani muridan la tarani muradan la muridan fa innani liyal mulki wal wa tasrifi bil Mustafa al ma'awa. Tarani muradan, ka kalle ni a ni abun nufi ne, la muridan, ni ba muridi ba ne. Tarani muradan la muridan, ka kalle ni wanda za ka zo wajena, la muridan, ba abokin tafiya ba. Ka kalle ni a haka, in ka kalle ni haka, liyal mulki wa tasarifi, da mulki da tasarifi duk ya zo wajena ne bil Mustafa ma'awa, saboda Annabi Muhammadu. Bil Mustafa ma'awa. Tarani muradan la muridan, ka kalle ni anni abun za ka zo wajena ne ka gyaru, ba za mu yi tafiya da kai ba ne. A kar ka kalle ni haka. To wannan shine a tuhadisu bi ni'matillahi. Ba shi ba magana ba ne shi kuma na me sunan ka nuna kai, ba shi ba ne. Yawa magana ne na in ka kasa ganewa kawai a yaye maka hijabi, ka yi idraki, ka riski abin da ake nufi kawai. To wannan shi ne. To kaga idan mutum ya gane, ai shi ne mukalaman Shehu Ibrahim, ya Ibrahimu, ya Ibrahimu, a anta ƙudubun? Ya Ibrahim, kai ƙudubi ne? Sai ce haka za sami tu ba'adul majazibiyina ya ƙulun, haka na ji waɗansu mahaukata suke faɗa. Shine majazubai ɗin ai, shine Allah ya ji tabi ɗin nan. Sai ce a turidu an takuna ƙuduban? To so kake ka zama ƙudubin? Sai ce wa in kuntu uridu, ko da ina so, la uridu, ba na so, kama yuridu muridu huwa allazi uridu. Irin manufan muridi na Allah yayi abu ba dan neman a saka masa ba, to irin wannan nake so. Wato yayi wa Allah abin da ya yin, Allah shi kuma ya yi abin da ya ga dama, ya duk wanda ya yi da shi ya yi. Shi ne a turidu an ta kuna ƙuduban, so kake ka zama ƙudubin? Ya ce wa in kuntu uridu la uridu, ko da ina so to ba na so, kaman yadda wa in kuntu uridu la uridu kama yuridu muridu, muridi sadiki yanda yake nufi in yi aiki wa Allah ba sai an biya shi ba, to haka nake so. Saboda haka ka sa ni a cikin inayanka kawai, in aka ce in zauna a kai in zauna, shi kenan. To a kaga a wancan kuma ga abin da kuma zai kawo ya faɗa maka. Almutaba fama amruhu bi taqdimi shay'in, babu wani horonsa wanda zai gabatar da wani abu. Fajtibahu bila sababin, sai a zaɓe shi ba tare da sababi ba. Wa qarrabahu ilai bila illatin, a kusantar da mutum zuwa ga Allah ba tare da illa, bal bi mahadil fadli wal judi wal ƙarami, da fadala da judu da karamu shine zai sa mutum. Intaha. Ladifatun. Qala sayyidina radiyallahu anhu, ma khalaqa Allahu li nafsihi. To ka gani ko?
Ma khalaqa Allahu li nafsihi, Allah bai halicci wata halitta wa kansa ba. Allah bai halicci wata halitta wa kansa ba illa Sayyidina Muhammadin. Annabi Muhammadu ne shi kadai Allah ya yi wata halitta don shi. Babu nasba, babu sababi, babu illa. Allah, Annabi Muhammadu ne shi kadai Allah ya yi shi don shi, amma bai yi wata halitta wanda take ta'alluki da Allah dan wai dan yana son ta ne, a Annabi Muhammadu ne kawai. Walbaki, duk sauran, minal wujudi, daga cikin kaunu, kulluhu makhluqun min ajalihi, duk an yi su ne dan Annabi Muhammadu.
Ko an so ko an
Ko an ki, dukkansu mu'allalun bi wujudihi, dukkansu ma'alulai ne saboda samansa. Annahu hulika sayyidina Muhammadin, an halicci sayyidina manza, sayyidina Rasulullahi, ma khalaqa shay'an min al-awalimi, a cikin halittan ba a halicci wani ɗaya daga cikin alam ba, babu. Kaga wa kuntu nabiyan arifun bi nubuwati wa inna Adamu lamujandalun fi dinihi. Kuntu nabiyan arifun bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wa tini, la Adamu wala al ma'i wala al jannati wala samawati sab'i wala al ardina wala nari wala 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 wala. Duk wannan shi ake nufi. Fa bana laka, sai ya bayyana, annal wujuda, halitta kaf, kullu mahaluqun li ajalihi, an yi su ne dan Annabi Muhammadu. Intaha. Mun tsaya nan. Saboda haka fakidu ni jami'an summa la tunziruni shine za mu shiga gobe in Allah ya yarda. Allah ka soyantar da mu manzo Allah, ka ba mu ilimi cikin sanin Annabi Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdaril azim. Salatan tamla al azala wal abada zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Fatiha.
Khalifa. Yau.